Rikita, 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 rikita. Shiri na al'umma, rikita rikita, al'amuran yau da gobe da rikita rikita, ilmantarwa, faɗakarwa.
Jama'a masu kallo, yau ma dai kamar kullum muna miƙa godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon kasancewa a cikin wannan zaure, sannan ya ba mu damar sake dawo muku da wani sabon shiri na Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Shirin nan da ke kawo mana batutuwa daban-daban game da sabgogi, sakaci ko kuma ganganci akan harkokin rayuwar yau da kullum. Shirin Rikita-rikita a yau ya rikirkito mana da shin wasannin motsa jiki na samun kulawar da ta dace a ƙarƙashin mulkin demokaradiyya kuwa? A zauren tare da ni akwai Malam
Abubakar Usman El Shamak.
Abubakar Usman El Shamak. Za mu ji yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Shin ana samun haka, Malam Shamaki?
Eto, rikita-rikita, Malam Turmi, irin lalle ka rikito. To, mu lura harkan wasanni ta karan kanta. A lokacin da a kullum nakan ba da misali yadda mu muka taso. A shekarunmu, a shekara 40 zuwa sama, ko? Ina magana mu da muka kai shekara 40, 35 ma barin ƙara ragewa zuwa sama. Akasarin waye mu mun yi wayo ne a lokacin mulkin soja. Ko? Sorry, mun yi ƙuruciya a lokacin mulkin soja. Za ga inda duk ka gilma da fara daga makarantun firamare, makarantun sakandare, cikin unguwanni, za ka ga da matasa da yara an yi engage, mana sun zama harkokin wasanni kala-kala. Walau wasanni na zamani da wasanni na gargajiya. So abin da zai baka maka tunani, abin da zai daure maka shine, mulkin soja, sojoji dan ya saboda suna da karsashi ne ya zamanto sun ba harkan wasa muhimmanci, ko wani abu ne na daban. Sai ka duba alƙalman ƙididdiga sun ƙididdigo a Najeriya duka nasarorin da ƙasa ta samu a ɓangaren wasanni ta samu ne a sojanci, ma'ana a mulkin soja. Kama daga zuwa Najeriya wasan ƙwallon duniya ta farko, mulkin soja. Mu ɗauki nasarar da muka samu a Olympic da aka je na shekara ta 1996, za ga mulkin soja ne. Da wasu nasarori da ta sassamu za ga mulkin soja ne. Ba zan manta ba, a lokacin da muke harkokin wasanni, za ka ga duk unguwannin da ka bi za ka je tare da akwai ɗan irin masu ƙwallon hannu na yi, masu ƙwallon ƙafa na yi, masu table tennis na yi, masu ƙwallon kwando suna yi, ga su nan, ga su nan. So a haka za ka gani cewa irin gwamnati daga ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa tarayya za a kwashi matasa a irin ƙwallo a gasa ta unguwa. Idan kuka ci gasa ta unguwa, a kai ku gasa ta gari. Wanda suka ci gasan ta gari, a kai su ta jiha. Daga ta jiha a ɗauke ku a kai ku ku wakilci jihar ku, har ku wakilci ita karan kanta ƙasa gabaki ɗaya. A yau sai aka wayi gari wayannan irin a hankali a hankali suna ta narkewa kamar wutan kendir.
To, kamar yadda muka ce, Malam Abubakar El Shamak, ka san yanayin yadda lokacin namu yake. Bisa bayanin ka dai kenan, a ƙarƙashin mulkin demokaradiyya wasannin motsa jiki ba ta samun kulawar da ta dace.
Ƙwarai da gaske.
Kaga idan muka yi la'akari da su kansu matasa, an tattaro hankalinsu an dawo da su ga wasanni, kaga ba maganan waɗannan 'yan ƙananan ƙananan laifuffuka da saɓani. To yanzu wace shawara ko kuma menene mafita zuwa ga mamulka ko kuma 'yan siyasa?
Shawaran da zan bayar, ka gane ko, kamar yadda a wasu ƙasashe da suka ci gaba, ita hukumar wasa akan keɓe mata, kamar a ce yadda ake da Niger Delta Development something, NDDC, muke da HYPPADEC, muke da hukumar zaɓe mai zaman kanta, to ita ma hukumar wasa ya kamata a ce ba ana naɗa minista ba ne a ce ministan wasanni, a'a.
Ya zamanto hukuma ce mai cin gashin kanta. Ka gane ko? To a nan za ka gani cewa akwai abin da ake cewa catch them young, irin kama su tun suna ƙananan su. A dubaran da Westerhof, kocin Najeriya, ya fara kai mu wasan ƙwallon kafan duniya, dubaran da yake na aka ba shi free chance ya operating, ya zaƙulo yara, ka gane, daga ƙasa, ya rene su har suka gama mana result. So idan gwamnatin tarayya za ta ɗauki wannan shawara, shine mai zamanto hukumar wasa ya zamanto an mai da ita mai cin garin gashin kanta, sannan kuma an cire ta daga wani ɓangare na siyasa. A lokacin da kace ga ministan wasanni, ga kwamishinan wasanni, to ka siyasantar da abun.
To jama'a, mun dai ji kira ga gwamnati. Hakanan haka zalika su ma masu hannu da shuni ya kamata su yi nasu hoɓɓasan wurin ganin cewa sun kafa ƙungiyoyi, sun kuma ba su gudumawa ko kuma sun ɗauki ɗawainiyarsu kamar yadda ya dace. Jama'a, ba tare da mun tsawaita ba, a daidai nan za mu ja birki mu dakata, ba domin kasawa ko gazawa ba, sai domin mu ba ku daman tofa albarkacin bakinku ta hanyar bibiyar mu a shafinmu na SME TV Hausa a Facebook ko kuma SME TV Naija a shafinmu na YouTube. A ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin shirin Rikita Rikita tare da Malam Turmi. Malam Shaban, domin gode da amsa gayyata. To jama'a, a shakata da wannan, sannan mu huta lafiya.
No, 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 no.